Karfe 7 cicif agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, wanda ya zo daidai kenan da ƙarfe 6 agogon TU da na Ghana. Sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI Hausa, aka lalabo akan mitoci 25.
Abdullahi Isa.
Da fatan wayi gari lafiya jama'a, barkanmu da sake saduwa ga muhimman kanun labaran duniya na wannan lokaci. Ɗaruruwan masu zanga-zanga ne suka yi da fifi a harabar babbar sakatariya da ke zama fadar gwamnatin jihar Lagos a Najeriya. Za mu ji kuma a ina aka kwana biyo bayan gargaɗi na babban sifetan 'yan sandan Najeriya Kayode Egbetokun. Kazalika ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma, ECOWAS kenan, ta shawarci ƙasashen Benin da Niger. Akwai mu ɗauke da labaran wasanni. Sai ku zamana ga kuma labaran yadda muka same su. Musoma da wannan labari daga Najeriya, inda ɗaruruwan masu zanga-zanga ne suka yi da fifi a harabar babbar sakatariya da ke zama fadar gwamnatin jihar Lagos, inda suka buƙaci shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu da ya kawo ƙarshen wahalhalu da 'yan ƙasar ke ciki ko kuma ya sauka daga kan karagar mulki. Abdurrahman Gambo Ahmed ya halarci wurin inda aka yi wannan zanga-zanga, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Yadda matasan ke ta rera waƙe-waƙen neman 'yanci kenan, suna kira ga gwamnatin shugaba Tinubu da ta yi duk mai yiwuwa domin samar da walwala ga jama'a.
Before, during Jonathan,
A can baya, a zamanin Jonathan, za ka iya sayan gwangwani ɗaya na garin rogo a kan naira 150. Za ka iya sayan taliyar supageti a kan naira 90. Yanzu ana sayar da jakar taliya guda a kan naira 1000 guda. Gwangwanin gari kuma a kan naira 800. Yunwar ta tsananta, babu tsaro. Me yasa muka zaɓe ka a matsayin shugaba? Haka na nufin cewa ba za ka iya ba?
That means you are not capable to lead the people.
Wasu daga cikin masu zanga-zangar sun jaddada muhimmancin sauƙaƙa farashin man fetur, wanda suke ganin hakan ne kawai zai kawo sauƙi ga talaka.
Mun fito ne domin miƙa kukanmu ga gwamnatin tarayya da kuma shugaba Tinubu da ya rage farashin man fetur, saboda muddin farashin mai yayi ƙasa, komai zai yi ƙasa. Gwamnati ta agaza mana, muna fama da yunwa, yaranmu ba sa iya cin abinci sau biyu a rana.
Masu zanga-zangar sun riƙe alluna masu ɗauke da mabambantan saƙonni ga gwamnati da suka haɗa da samar da tsaro da magance yunwa da rage farashin mai da sauransu, yayin da 'yan sanda suka yi musu ƙawanya cikin ɗamarar yaƙi.
A gaida Abdurrahman Gambo Ahmed. A Najeriya dai, rundunar 'yan sandan jihar Kano ta sanar da cafke mutane 269 waɗanda suka fake kan zanga-zanga kan tsadar rayuwa wajen tayar da hankula ta hanyar satar dukiyar gwamnati da sauran da lalata dukiyoyin jama'a bayan fasa tarin shaguna na mutane da rumbunan ajiyar gwamnati. Wannan na kunshe ne a cikin sanarwa da kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano SP Haruna Kiyawa ya fitar, inda ya gargaɗi ga jama'a cewa za su ɗauki kwakwaran matakai kan duk waɗanda ke yunkurin tayar da zaune tsaye da kuma yada labaran ƙazan kurege. Ɗaruruwan masu zanga-zanga ne suka yi dafifi a Najeriya. Muna labarin Najeriya shine gargaɗi na babban sifetan 'yan sandan ƙasar Kayode Egbetokun, wanda ya Allah wadai da tashe-tashen hankula da aka samu a wasu sassan ƙasar yayin zanga-zanga kan tsadar rayuwa da ta fara gudana a jiya Alhamis 1 ga watan Agusta nan da muke ciki. Ya yi jawabi ga taron manema labarai. Ga kaɗan daga cikin jawabin babban sifetan 'yan sandan Najeriya.
In the light of the current situation, the Nigerian Police Force
Duba da halin da ake ciki, rundunar 'yan sandan Najeriya ta baiwa ɗaukacin jami'anta umarnin zama cikin shirin kota kwana domin ɗaukar matakin ba sani ba sabo wajen daƙile duk wani yunkuri na yin barazana ga zaman lafiya. Za mu tabbatar da cewar mun ɗauki matakan kare doka da oda a faɗin ƙasar nan.
Groups who are hiding under the guise of exercise
Ƙungiyoyin da ke fakewa da damar da kundin tsarin mulki ya bayar domin tayar da yamutsi a ƙasar nan, su sani fa cewar wannan kundin tsarin mulkin ne dai ya ba su umarnin kiyaye dokokin ƙasa, gami da mutunta haƙƙoƙin sauran jama'a. A shirye muke mu ɗauki mataki kan duk wata barazana da ka iya tasowa, kuma za mu samu taimakon sauran hukumomin tsaro, ciki har da rundunar sojoji, idan har buƙatar hakan ta taso. Muna kira ga jama'a da su ƙauracewa tayar da zaune tsaye, su kuma baiwa jami'an tsaro haɗin kai a cikin wannan yanayi na jarrabawa.
And cooperate with the police and other security agencies during this challenging period.
Fasarar kalaman babban sifetan 'yan sandan Najeriya kenan. Ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma, ECOWAS ko kuma sai yawo, ta shawarci ƙasashen Benin da Nijar da su buɗe kan iyakokinsu domin baiwa al'ummominsu damar ci gaba da gudanar da harkokinsu na yau da na kullum. Kalaman na ECOWAS na zuwa ne makonni bayan tsaffin shugabannin Benin ɗin Yayi Boni da Nicéphore Soglo sun ziyarci Nijar da zumar sasanta ɓangarorin biyu. Said Nasir mai sharhi ne kan lamuran yau da na kullum a jamhuriyar ta Nijar yana mai cewa.
Zamantakewa a tsakankaninmu, ba Benin ba da duka sauraron ƙasashen ECOWAS ko sauran ƙasashen Afirka, ba mu da matsala tunda Allah ya yi sanadiyar mun zama uwa ɗaya uba ɗaya. Duk irin abin da ke da kwai, in matsala ta samu, duk wadda aka waɗansu sashen ta. Mun hata mu dama mun kira, mun tabbatar da akwai kurakurai da mutane suke yi, da haka da duk irin matsalar da ta zo, ka a sa san rai, ka a sa san zuciya, a tsaya a yi natsuwa tsakanin da Allah na fahimta juna don saboda mu samu mahuta wadda za su muna. Mun tabbatar da wannan matakan duka da ya ɗauka kuskure ne ƙwarai ga ƙasar shi, gare mu mu kanmu da kuma abokan hulɗar da ke gare mu, saboda zai zama mugun tarihi ga ƙasashenmu na Afirka, saboda masu hannu da shuni na ƙasashen za su ji muke kamar akwai yaudara kullum cikin wannan harkokin. Don fatan mu shine muna son jituwa, mai jituwa ta tsakani ga Allah, ba jituwa ba ta zalunci da yaudara wanda a zo a yi kwancin karan bauna don saboda gobe a cuci mutane.
Sai da Nasar kenan daga jamhuriyar Nijar. A Kamaru, fitacciyar 'yar jarida kuma mai fafutuka Suzanne Kala Lobe ta rasu a daren Laraba zuwa wayewar garin ranar Alhamis kenan, tana mai shekaru 71 a duniya. Wannan mata mai fafutuka ta rungumi aikin jarida da farko da jaridar La Nouvelle Expression a farkon shekarar 1990, inda ta yi suna a fannin kaɗe-kaɗe da kuma wasannin kwaikwayo. Labaran na zuwa muku ne kai tsaye daga sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI. Gwamnatin Tanzania ta kaddamar da wani layin dogo na zamani mai nisan kilomita 541 wanda zai riƙa karan kaina tsakanin babban birnin ƙasar inda fadar gwamnati take da kuma birane da ake kasuwanci. Zainab Ibrahim na ɗauke da rahoto a kai.
Sabon layin dogo da wani kamfanin Turkiyya ya gina na daga cikin manyan ayyukan da gwamnatin Tanzania ke yi wajen inganta ɓangaren sufuri na ƙasar. Yayin gudanar da bikin ƙaddamarwar a birnin Dar es Salaam, shugabar Tanzania Samia Suluhu Hassan ke kan gaba, inda ta saki tutar da ke nuna alamar komai ya kankama. Kafin daga bisani ta yi balaguro na tsawon sa'o'i 4 a cikin ɗaya daga cikin jiragen ƙasan zuwa birnin Dodoma. A baya-bayan nan dai gwamnatoci a nahiyar Afirka sun duƙufa wajen raya ƙasashensu ta hanyar gina tituna da gadoji da kuma layukan dogo. Ko da yake masu caccaka sun ɗiga ayar tambaya akan makomar waɗannan ƙasashen, la'akari da irin basussukan da wasu ke karɓa daga ƙasashe irin China don yin ayyukan. Kamfanin Yapi Merkezi mallakin ƙasar Turkiyya ne ya gina layin dogon akan dalar Amurka biliyan 3 da miliyan 100. Kuma biranen biyu da aka yi bikin ƙaddamarwar na daga cikin wuraren da gwamnatin Tanzania ta tsara yin layukan dogo mai nisan kilomita 2,561 don ƙara inganta ɓangaren kasuwanci a ƙasar.
Shugaban Amurka Joe Biden ya jinjina wa ƙawayensu a duniya saboda rawar da suka taka wajen musayar fursunoni da ƙasar Rasha. Ga kaɗan daga cikin jawabin nasa.
The deal that made this possible was a feat of diplomacy and friendship.
Nasarar wannan yarjejeniyar ta biyo bayan ɗaukar hanyar diflomasiya da ƙawance. Ƙasashe da dama ne suka tabbatar da nasarar wannan yarjejeniyar. Rasha ta saki fursunoni 60. Wannan ba mai yiwuwa ba ne ba tare da taimakon ƙawayenmu ba da suka hada da Jamus da Poland da Slovenia da Norway da Turkiya, waɗanda suka tashi tsaye, suka haɗa kai da mu, suka ɗauki matsayi mai ƙarfi domin sakin fursunonin da aka tsare ba tare da haƙƙi ba, tare da ba da gudunmawa domin ganin Amurkawa sun dawo gida. To duk wani mai tambayar cewar ko ƙawayenmu na da tasiri, tabbas suna da shi. Abin da ya faru yau abu ne mai nuni ga haka, saboda muhimmancin ƙawayenmu a duniya a wannan rana. Ya zuwa yau, gwamnati na ta dawo da Amurkawa 70 da aka tsare a ƙasashen duniya, waɗanda aka tsare ba bisa ƙa'ida ba.
Fasarar kalaman shugaban Amurka kenan Joe Biden. Manyan jami'an gwamnatin Iran da takwarorinsu na ƙasashen Lebanon, Iraki da kuma Yemen sun yi wata kware-kware ganawa don tattaunawa kan matakin da ya kamata su ɗauka a matsayin hukuncin kisan jagoran ƙungiyar Hamas Ismail Haniyeh.
Bar mu leƙa Paris inda Kamisale yake ɗauke da wasu labaran wasannin Olympics.
To madala, barkamu da safiya. Kamar yadda aka sani dai, a jiya ne aka buga wasanni na biyu na matakin rukuni a ɓangaren ƙwallon kwando na mata a gasar Olympics da ke ci gaba da gudana a birnin Paris. Kuma wasan rukunin ba an yi fafata ne tsakanin Australia da Canada, inda Australia ta samu nasara da ci 70 yayin da ita Canada ke da ci 65. Sai wasa tsakanin Faransa mai masaukin baki da Najeriya, inda Faransa ta samu nasara kan Najeriya da ci 75 yayin da ita Najeriya ke da ci 54. A rukunin C an doka wasa ne tsakanin Japan da Jamus, inda Jamus ɗin ta yi nasara akan Japan da ci 75 yayin da Jamus ɗin take da 64. Sai wasa na ƙarshe da aka yi tsakanin Belgium da kuma Amurka, inda Amurkan ta samu nasara da ci 87 yayin da ita Belgium ɗin ke da ci 74. To bayan tashi daga wasan da aka yi tsakanin Najeriya da Faransa, na ji ta bakin mai horar da tawagar ta Najeriya Rena Wakama, inda ta bayyana cewa lallai kan basu ji daɗin wannan rashin nasara ba, amma kuma za su mai da hankali wajen samun nasara a wasan gaba da za su yi tsakaninsu da Canada, wanda shine zai ba su damar tsallakawa matakin dab da na kusa da na ƙarshe a wannan gasa ta ƙwallon kwando ɓangaren mata.
All right, it'll be battling for the last spot in the quarterfinals, playing our game. So defense, also spacing on offense and making sure we're playing our style.
To a ci gaba da bibiyan mu domin za mu kawo muku yadda ta kaya akan wannan wasa. To daga batun ƙwallon kwando bari mu leƙa batun ƙwallon ƙafa, inda a yau ne za a ci gaba da fafatawa a gasan ƙwallon ƙafa ta maza a wannan gasa ta Olympics da ke ci gaba da gudana, kuma Morocco za ta kara ne da Amurka, Japan kuma ta ɓarje gumi da Spain. Masar, ɗaya daga cikin ƙasashen da ke wakiltar nahiyar Afirka, ta ƙara da Paraguay, sai Faransa mai masaukin baƙi inda za ta ɓarje gumi tsakaninta da Argentina. To yanzu kuma bari mu leƙa don ganin yadda teburin lashe lambobin yabo suke a wannan gasa ta Olympics. Bayan kammala wasannin yini na shida, China ce ta ɗare kan teburin inda take da lambar zinari guda 11, lambar azurfa guda 7, sai kuma lambar tagulla guda 6. Ita kuma Amurka ta dawo mataki na biyu inda take da lambar zinari guda 9, lambar azurfa guda 15, lambar tagulla guda 13. A jimilla dai Amurkan ta fi kowa yawan lambobin yabo a wannan gasa kawo yanzu inda take da 37. Sai ƙasar Faransa da ke karɓar bakunci, ita ma tana da lambar zinari guda 8, lambar azurfa guda 11, lambar tagulla guda 8. To a ɓangaren ƙasashen Afirka kuwa, har yanzu dai ƙasar Afirka ta Kudu ce ke kan gaba a nahiyar Afirka, inda ta lashe lambar zinari 1, lambar azurfa 1, sai kuma lambar tagulla guda 4.
Tamar la gaishe ka Kamis Sale.